15 ga watan Maris na kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a bisa buƙatar wani ƙuduri da ƙasashen musulmi 60 suka gabatar don yaƙi da ƙyamar musulunci da musulmi, wato Islamophobia a turanci. Wannan kalma ta kuma ƙunshi ƙiyayya ga musulmi da musulunci, wanda ke kaiwa ga takalar musulmi ko musguna musu ko cin zarafinsu ko yi musu barazana. Wani lokaci ma abin yakan samu goyon baya daga hukumomi har ya rikide ya zama nuna wariya a intanet da ma a zahiri. Albarkacin wannan rana, abokin aikinmu Muslim Muhammad Yusuf ya tattauna da Sheikh Abdulrazak Ibrahim, shugaban reshen London na Majalisar Musulmin Najeriya mazaunin Birtaniya, kuma limamin masallacin Seven Sisters da ke birnin London, akan ko kwalliya ta biya wannan kuɗin sabulu kuwa, amma ya fara ne da tambayar ma'anar kalmar Islamophobia.
Ana nufin masu kin musulunci, wanda suke adawa da addinin musulunci, ba sa son addinin musulunci, ba sa son masu jima batun addinin musulunci, balle su ga musulmai ma tare da su.
Za a iya cewa kamar wannan matsala tana karuwa ne ko kuma raguwa?
Wallahi sai mu yi hamdala ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman a nan Birtaniya. A nan Birtaniya za mu auna kanmu a shekara 10 da ya wuce. Shekara 10 da ya wuce, wa'annan masu adawa gangami suke yi, su biyo inda musulmai suke ko inda masallaci yake, suna neman su kawo su nuna adawansu, suna zuwa ne da karfinsu da yawansu da duk abin da ke hannunsu su ruko, wai saboda a ba su dama su kawar da musulunci, su kawar da musulmai ma baki ɗaya. Kaga su da 'yan sanda, 'yan sanda aka ga suke sare su duk inda za su je, 'yan sanda na bin bayan su kada su yi wani ta'addanci na kisa da menene. Amma kuma sai yanzu, alhamdulillah ala ni'matul Islam, sai yanzu abin ya kau. Yanzu musulunci a nan Birtaniya, alhamdulillah, ba mu da wannan kiyayya. In ma akwai to kaɗan ne. Yanzu zan ya gaya ma mun wurin 90, kusan inda za a auna kusan wurin 90% gaskiya ba wannan adawa.
Kusan kaso 90 kenan.
Eh, kaso 90. Saboda yanzu ko ina ka je musulunci ne, ko ina ka je masallatayya ne, kuma malumma kuma suna nan suna wayar da mutane a kai. Kowa ya san menene musuluncin, kuma me musulunci ya kawo. Shi yasa in za mu auna kanmu, amma ba wai ba su nan ba ne, suna nan. Suna nan. Yanzu ba sa zuwa ne, ba su gangami, an yi banning, an kawar da su, hukuma ya kawar da su, ba sa gangami kamar da suke a da. Amma yanzu suna shiga cikin midiya su yi zage-zage ko su yi wani rubuce-rubuce a kai, amma wannan duka bai yi tasiri ba, bai sa musulunci bai je gaba ba. Kullum cikin musulunta, kullum cikin shiga musulunci ake yi. Bal ma cikin su masu wayannan masu adawan, cikin su akwai wanda masu karɓi musulunci, kuma yanzu su masu zama masu da'awan musulunci. To shi sa ba wai ba su nan ba ne, suna nan, amma yanzu sauƙi ya zo gaskiya. Akwai yana da abin ya zo da sauƙi ƙwarai in za ka auna shi da shekara 10 da ta wuce.
A makalla, za a iya cewa yaya musulman Birtaniya suke ji a irin wannan yanayi?
Wallahi suna ji kaman suna garin ma musulunci ne. Suna ji ne kamar suna garin musulunci, da yake yanzu musulunci a nan garin, hukuman garin nan ma kamin ma a shiga azumi ma, shi prime minister da kansa shi ke fitowa yin ke ce mana Ramadan Karim, Ramadan Mubarak, da kuma an in sarkin garin King Charles, shi kuma ke fitowa ya congratulate mu. Shi yasa yanzu musulunci dai gaskiya yana da matsayi a Birtaniya, kuma duk 'yan siyasa ma suna neman su yi mu'amala da musulmai, saboda lalle musulmai na da kuri'a wanda ya zama na mai tasiri ga 'yan siyasa, kuma wasu kuma sun shiga cikin siyasa.
Amma za a iya cewa Na'am.
Bal ma ka sani a gwamnan London ma da kansa ma musulmi ne. To kaji abin, kaga ƙarshen al'amarin kenan duka gaba ɗaya.
Dama can irin wannan salo wani matsala ta kan ɗauka?
Wallahi ta ɗauki matsala sosai, saboda matsalan musulmi ma yana shakkan ya bayyana da kanshi shi musulmi ne. Musulmi yana shakkan ya sa kayan musulunci Kamar da ba Yahudi zai sa kayan Yahudawa ya sa su sa hullansu, to musulmi yana shakka aka, saboda kada ya je wani unguwa ko mace tana shakkan ta sa ijabi ta tafi saboda an yi attacking ɗinta, kamar lokacin da aka yi attacking ɗin 7-7 da kuma 11 September da kuma 7-7 da 11 September wannan United States kenan, America, 7-7 kuma da ya faru nan London, wasu ma sun cire ijabin su ne kawai suna tafiya saboda kada a musu a illa da abun nan. Amma daga baya, alhamdulillah, mu da ni da wasu ma muka je parliament, muka je muka nuna musu musulunci ba ta'addanci ba ne. Musulunci addini ne na zaman lafiya. Musulunci addini ne na gaskiya. Aka ja ka bayyana musu aka kuma yanzu ba lungun da za ka tafi a cikin Birtaniya a nan ka iske wai ba masallaci, yana da wuya.
A wannan makon wasu daga cikin iyalan waɗanda suka mutu sakamakon hare-haren 'yan ta'adda sun yi kira ga 'yan siyasa a Birtaniya da su daina furta wasu kalaman da za su alakanta musulunci da ta'addanci. Za a iya cewa wannan ci gaba ne a yaƙin da ake yi da nuna ƙiyayya ga musulmi?
Eh, ci gaba ne ƙwarai, saboda an samu ci gaba kamar da na ma bayani tun da farko, an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Yanzu duk Turai, duk in an gaya maka ne Turai da American da Australia da Canada da su Faransa da su Jamus, ba garin da musulmi yake jin daɗin musuluncinsa kamar nan Birtaniya. Ba musulmi inda musulmi zai samu walwala ya yi addininsa inda ya kamata kuma ya sa kayan musulunci ya fito yana takamin musulunci kamar nan Birtaniya. To shi yasa kaga an samu ci gaba kenan. Kuma yawancin musulman kuma in zaka kashi 95 cikin musulman suna neman zaman lafiya kuma suna mu'amala da mutane mai kyau. Amma dole ne cikin musulman ba za ka rasa 'yan ta'adda ba, su ne kashi 5 cikin 95, su ne kashi 5, kuma su wayannan ba su da tasiri a cikin musulunci ko kaɗan.
Yanzu wane mataki musulmi a ƙasashen Turai suke ɗauka don samun sauƙin wannan matsala ta Islamophobia?
Wallahi mu nan na Birtaniya muna neman mu taimaka da makwabtanmu kamar 'yan Faransa, su ma su fahimci aka. Amma Faransa gaskiya suna shaddadawa ko suna takurawa da musulmai. Mace ma ta sa ijabi ma ya zama wani kiyayya. Amma a nan kaga mace, a nan Birtaniya kaga mace ta sa niƙabi fa tana tukin mota, abin da ba za ka gani ba kenan shekara 10 da ya wuce, ba za yadda ba. Amma duk Turai yana da wuya mace ta sa niƙabi ko ta sa ijabi ma tana tukin mota, sai nan Birtaniya. Sai sa muke neman hukumomin wa'annan 'yan Faransa da 'yan Jamus da wasu garnuka dai daga can Turai su ma su yi su kama anya inda Birtaniya ta kama anya irin wannan. Muna shiga muna waye musu da kai kaɗan kaɗan, amma da yake Birtaniya mun riga mun yi tasiri, da yake muna da tasiri ma wurin zaɓe, muna da tasiri ko ina ka je, kowane angle ta cikin hukuma, cikin wani office zaka ga musulmi a wurin.
Za a iya cewa al'umma ne suka kwatar wa kansu 'yanci ko kuma su 'yan siyasa ne suka yi la'akari da sauyawar yanayi da zamani har aka kai wannan mataki?
Eh, 'yan siyasa ne suka gani sauya tasirin musulmai da kuma sauyin yanayi. Sai yasa in arziki ne kuma kaga musulmai suke da arzikin. Larabawa sun zo sun yi investment a nan sosai. Zaka duba stadium Etihad na Balarabe ne, Emirates na Balarabe ne, dukkanin musulmai ne. Dole ne su ba musulmai dama. Ya kamata musulmai su samu gurbin zama, saboda rabin investment na garin nan dukkanin musulmai ne. To shi yasa dole ne su ba musulmai irin wannan dama su yi addinin su inda ya kamata.
Akan ga kamar wasu coci-coci sukan bai wa musulmai dama su gudanar da salloli ko na ma juma'a a ciki, su kamar gyara kujerunsu su gudanar da ibadoji. Wannan za a iya cewa wani sabon salo ne na haɗin kai ko kuma ƙarancin wuraren ibada ne sa ake haka?
Eh, salo ne na haɗin kai na farko, mu'amala ce mai kyau. Mu'amala ce mai kyau. Ƙarshe ma wannan cocin ma da aka nuna lalle sun ba musulmai dama, saboda ai akwai masallaci ne kusa da wannan coci. Sai 'yan coci na suka yi kamar masallacin na cika, ga musulmai suna fita titi su zai su saya, suka ce to tunda dai ai bauta ne na Allah, ba za mu ba su dama su zo coci ba, su ba su zo su yi bauta ba, tunda dai ga coci kusa, yana kusa da wannan masallaci.
Sai aka ba su dama, aka ce to tunda dai masallacin ku yana cika, to ga coci ku zo, ga wuri nan ku zo ku yi ibada, tunda dai wurin ibada ne. Amma ƙarshe a cikin ikon Allah wannan coci ma ya zama masallaci, an sai da an ba musulmai.
Kenan za a iya cewa ƙoƙarin da ake kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske. Yanzu cocin da ake sayewa, ai garin nan ba wai ibada ne ke tare da su ba, a'a, duniya ne kawai suka zaba. Sun fi zabin su je su duba ƙwallon kafa, su je stadium fiye ga su je coci. Saboda a ranar Lahadi coci fa empty ne, ba kowa, sai tsofaffi wanda suka kusa mutuwa suke zuwa coci. Amma duk yara matasa wanda suka san me suke yi suna zuwa filin ƙwallon kafa ne. Shi yasa suke ganin kamar to yanzu coci yana ajiye ba komai, ba dole mu sai da musulmai ba, ta dai musulman su suna za su saya kuma suna da kuɗi kuma za su yi amfani da shi, bari mu saida musu. Shi yasa sun sai da coci, amma akwai sharadi ɗaya: wannan alamun cocin nan, wannan ba za a da shi ba inda aka gina na wurin, amma ciki dai ka canza duk abin da za ka yi daga ciki cikin cocin da kansa. Amma inda suka yi ginin cocin nan, amma wannan cross ɗin nan an yafi da shi, amma salon da suka yi ginin da aka zabar shi. Muka ce to mun yadda a bar shi aka ma za mu zana ne masallaci ne, mu nuna da mutane masallaci ne aka zabar shi, amma in ka shigo ciki kuma zai tabbatar maka masallaci ne. Duk wanda suka yi na coci duka ana fidda shi a mai da shi lalle masallaci, mutum ya zo ya sai ya shigo masallaci.
To da ƙarshe, wane fata kake da shi ga musulmai da ke zaune a Birtaniya ko kuma waɗanda ke son zuwa Birtaniya amma kuma suna fargaba saboda ƙila wasu jita-jita da suke ji?
Eh, wallahi ai gani ya kori ji. Su zo su gani. Ai duk musulmin da yake neman ya tabbatar da musuluncin shi ko ya yi practicing din musulunci nan Birtaniya dai suna da wani siyasa ɗaya: ko me kake buƙata ka zo ka samu. In ka zo kana neman ka inganta musuluncin ka ne, to za ka inganta musuluncin ka nan. In ka zo kuma kana neman ka zama fisararren mutum, to za su baka dama ka zama fisararren mutum. In ka zo ma bal kana neman ka zama barawo, za su nuna maka hanyar da za ka bi ka yi sata ka zama barawo. Ka bar dai a riƙe ka, ran da aka riƙe ka to karyanka ya kare. To siyasar su kenan. Ko menene za ka zo da shi, ka zo da shi. In ka zo da shi, kaka dai ka shiga dai cikin siyasar su, kaka shiga kuma cikin al'amarin su. Amma duk abin da za ka yi, ka yi, tunda dai kuna tare a dai zamna lafiya. Su kawai dai su zamna a zamna lafiya. Sai zamana kuma musulmai sun dominate wannan sha'anin batun addini, batun religious. Musulmai sun dominate saboda mu'amalar musulmi. Yanzu ba wa'azi ke tasiri ba, mu'amala shi ke tasiri. Mu buɗe masallaci, mu yi abinci, mu bar kowa ya zo a ci abincin, su zo su ga inda muke sallan, inda muke alwallan, inda muke mu'amala. To wannan shi ke ba su sha'awa suna shigowa wannan musulunci kowace rana, kowane lokaci. Shi yasa ai muna maraba da yawancin musulmai, musamman musulman namu na gida, wa'annan da suke na su zo su ga inda ake musulunci a nan. Ba adawa, ba kiyayya, ba kyama. Shi ke bar mutane na shigowa musulunci. Amma in ka zo ka ga musulunci irin namu na gida a can gida Najeriya, sai ka ga kamar wannan musulunci an gadi ne ma, ba wai an koya ba ne. Amma nan da ya zama an inganta shi, da yake an koya ne, an sani ake yi, shi yasa aka inganta shi. Amma can gida kuma an gado ne, abin da mutum kuma ya gada baya inganta shi. Sallan shi bai ana shi yayi karya ba, sallan da yake yi bai ana shi yayi sata ba, sallan da yake yi bai ana shi yayi ayinci ba, yayi kidnapping. To wannan me ya amfanin sallan mutum da zai irin wayannan ababa? Amma a nan in ka zo ka ga mutum yana sallah, rayuwar shi kuma sallan ne, tunaninsa sallan ne, kullum cikin adalci, kullum cikin karamci, yana neman ma ya taimaka da mutum, ba zai zalunci mutum ba, saboda sallan nan ya san me yasa yake sallan, me yasa ya karɓi wannan musulunci. To kaga bambancin abin da gida.
Amintacciyar muryarku.